Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin mu na Ina Kwana daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM da kuma mita 170 kan da Star Time, tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da kuma wato masani mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, Malam Allura Adamu Gwangwazo, wanda za mu kasance da ku tsawon sa'a guda a wannan rana ta Alhamis, 23 ga watan Yuli na shekarar 2026, wanda ya daidai da 8 ga watan Safar 1448. Da fatan za ku kasance da mu domin jin labaran da muke tafa da su da kuma rahotonmu na mako a kowace rana ta Alhamis. Kafin nan, Baba, barka da shigowa, Ina Kwana.
Barka ka dai, Malam Kutama, ya ruwa?
Wallahi alhamdulillah, Baba.
Na san duk da yanzu kai ba gona kake zuwa, baba ne yake zuwa gonar, amma na san ka ji daɗi da aka yi ruwa.
A sosai ko, sosai ko.
Gari ya yi daɗi.
Sosai.
To Allah ya sa albarka a cikin wannan damuna tamu.
Amin.
Muna fata kuma Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin, amin. Ai ɗazu na gama cewa baba ya dawo daga gona jiya, ya ce da ya san za a samu ruwan nan.
Yawwa.
Ya ga yanayin garin, da ba zai dawo ba.
Yau sai ya koma ai.
Ya ce da sai ya zaman sa a can, sai an yi ruwa ya kuma koma gona sai ya dawo.
Yau sai ya koma ai, Allah sa an yi a can ɗin.
Sosai sosai.
A can Kutama ko?
A an yi ruwa sosai ko jiya.
To alhamdulillah, sai ya koma.
Sosai.
Ya je ya shuka ko ya yi abin da za a yi na alheri.
Sosai. To Allah ya ba mu amfani da damuna mai albarka.
Amin, amin.
Baba, yau muna da labarai da yawan gaske.
Na'am. Na'am.
Amma bari mu fara da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta, ICPC. Ta bayyana cewa ta gano ma'aikatan bogi aƙalla guda 908 da wasu ma'aikatu na bogi na gwamnatin tarayya guda 50 a yayin binciken da take gudanarwa kan tsarin biyan albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Shugaban hukumar ta ICPC, Musa Adamu Aliyu SAN, ne ya bayyana hakan yayin da yake ƙarin bayani akan yanayin yadda cin hanci da rashawa yake ƙara ƙamari a Najeriya, da yayin da hukumar take bincike akan ayyukan da suke ƙara ta'azzara na ƙirƙirar ma'aikatu na bogi, tun da kan waccan ma'aikata da aka taɓa bankaɗowa, wanda yanzu sun ƙara zurfafa bincike, suna ƙara gano wasu ma'aikatan da kuma ma'aikatan bogi.
Gaskiya ne. To ka san shi waccan hukuma ta bogi da ake ci gaba da bincike a kanta, ka san ICPC na ci gaba da gurfanar da manyan jami'an gwamnati da masu ruwa da tsaki domin kowa a ji wane bayani zai yi a nasa ɓangaren.
Sosai.
To kuma sai aka bujiro da wannan aiki wanda ita hukumar ICPC ta ga ya kamata ta binciki. Ka san albashi yana yawan yin yawa ga ita gwamnatin tarayya.
Sosai.
Duk wata za ka ga an ce an biya a miliyoyin kuɗi albashi. Kuma wani lokaci kuɗin shigar yana yin, wato, yana yin naƙasu. To in yayi naƙasu sai ka ga cewa albashin nan kuma shine a haƙu kullum dole a biya shi.
Sosai.
Sai in akwai ragowar kuɗi ne za a ayyukan raya ƙasa. To gwamnati yawanci tana yin dabaru lokaci zuwa lokaci ta ce a je a sake tantance mata ma'aikata, a tabbatar da cewa na gaske ne suke karɓar albashi. To kuma wani lokaci idan ma'aikatan gwamnati ne za su yi aikin, to dama su suke da laifin.
Gaskiya.
To kaga ba za su bankaɗo abin da su ne suka binne ba. To amma ita ICPC kaga dama hukuma ce da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma shi wannan sabon shugabanta, shi Musa Adamu Aliyu SAN, a iya cewa jajirtacce ne tunda ya hau a wannan kujera ta shugabancin ICPC ba zama ya ofis kawai ba. Fita yake da shi da jami'ansa a ko'ina a faɗin Najeriya su tabbatar suna yin aiki tuƙuru domin sauke nauyin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗora musu. To a irin haka ne suka je suka samu ma'aikatu da dama suna aringizo wajen albashi. Aringizon da suke yi kuma akwai mutanen da babu su, babu labarinsu, amma akwai albashinsu. Kaga hukumar 'yan sanda ita ce take da mutane mafi yawa yawa, wajen mutum 500 da wani abu. Duk waɗanda ake biya su albashi amma babu su.
Na'am.
Kuma da yawa irin wannan tsari za ka tarar waɗansu mutuwa suka yi a bakin aiki. To kuma ba a sanar ba. Ita kwamfuta kaga ta cire sunansu daga tsarin biyan albashi. Waɗansu kuma wani dalili ne yasa ba sa bakin aikin. Waɗansu kuma kwata-kwata ma babu su a rayuwa. Kawai ƙirƙirar sunayen aka yi. Sai a allocation a ce wannan kai kana da mutum kaza, kai kawo mutum kaza. Shikenan sai a je, dama abu ne na buɗe account a banki, ba wani abu ne mai wahala ba.
Subhanallah.
Kuma tunda yanzu biya e-payment ne, ba mutum ne zai zo A gan shi fuska da fuska wajen karɓar albashi ba. To shine watakila suka yi amfani da wannan damar ya sa sunayen mutane, aka samu mutane 908, kuma kuɗin da aka bankaɗo suna karɓa sun haura a miliyan 900, sun doshi a biliyan 1.
Sosai.
To wannan aiki gagarumi ne wanda yanzu aka fara shi, don hukumomin da ita ICPC ta je ba masu da yawa tukuna. Yanzu za a sake tafiya kuma ma'aikatun gwamnati, kamar yadda na faɗa, manyan ma'aikatu da muke da su a ƙasar nan wanda suke da ma'aikata da kuma hukumomi da sassa daban-daban a ƙarƙashinsu, su ne ma'aikatar ilimi da ma'aikatar lafiya. Ita ma ma'aikatar gona tana da girma da ita da ta albarkatun ruwa.
Na'am.
Saboda kaga duk hukumomin raya koguna ɗinnan da ake da su a Najeriya da a ƙarƙashin ma'aikatar albarkatun ruwa suke.
Sosai, sosai.
Don haka su ma za a je ma'aikatu ne masu girman gaske. Yanzu idan ICPC ta shiga ma'aikatar ilimi kawai, za ta kwashe watanni tana aiki har ta gano waɗanne ne malaman gaske, waɗanne ne na ƙarya.
Wanne ne na bogi?
Bayan malamai, ma'aikatar ilimi ta tarayya tana da waɗansu ma'aikatan sosai waɗanda ba koyarwa suke ba. Akwai direbobi, akwai leburori, akwai masinjoji, akwai masu kula da store, store keeper da sauransu.
Na'am. Da tsafta.
Duk waɗannan akwai su a ma'aikatar ilimi ta tarayya. Sannan akwai ma'aikatar lafiya, ita ma za ka tarar da zunzurutun ma'aikata masu yawan gaske da suke ƙarƙashinta.
Na'am.
To duk a irin waɗannan wurare ake binne al'amura, kuma abun fa bai tsaya a tarayya ba, a jihohi ma inda gwamnoni za su sa a yi musu wannan bincike, su ma za su gano akwai waɗanda babu su, waɗansu ma ba a haife su ba tukun a duniya, amma suna cikin tsarin albashi na gwamnati.
Ana samun wannan matsala? Subhanallah.
Akwai jami'an gwamnati da suke saka matansu kuma ba sa zuwa aiki, tun daga matakin jiha zuwa ƙananan hukumi. Dai da aka yi bincike mai zurfi, su ma jihohi za a kuɓutar da kuɗin da suke zirarewa su dawo a ci gaba yi wa jama'a aiki da su, a maimakon a ce an yi asararsu. Da haka wannan aiki ne mai girman gaske, muna yaba ICPC, muna fata kuma kar wani abu ya razana ta ta daina wannan aiki. Saboda ka san Najeriya, da zarar an fara abin kirki to kuma sai a tafi sama, sai a nemi alfarma, sai a ce ka a taɓa suwa ne, kar a kunyata suwa ne, ya kamata a bar wannan aiki sai bayan zaɓe.
Gaskiya sosai. Akwai masu ido da kwalli kenan baba.
Yau wato gaskiya ka ICPC ta daga kafa, kawai ta jajirce sai ta sauke nauyin da ke kanta.
Gaskiya. To baba, shugaban kuma ya tabbatar da cewa ICPC za ta yi duk mai yiwuwa wajen ci gaba da bincike domin gano waɗanda ke da hannu dumu-dumu a wannan almundahana. Ya jaddada cewa za su fuskanci hukunci a gurfanar da su a gaban kotu domin su noma abin da su girba abin da suka shuka.
To yana da kyau, amma abin da ya kamata hukumar ta mai da hankali a kai shine bankaɗo ma waɗanda ba su cancanci a ba su albashin ba, a tsayar.
Kafin ma tukuna bankaɗo wannan.
Yauwa, idan aka tsaye da wannan, ka gwamnati za ta ɗan sarara, za ta ɗan samu sauƙi a nauyin aljihun da take fitarwa kowane wata.
Na'am. Sosai.
Lalitar ta za ta ɗan yi sakayau, za ta samu rarar kuɗi da za a karkatar da su wajen harkar tsaro da harkar ilimi da harkar lafiya ko harkar lantarkin nan ma da ake ta fama da ita.
Sosai.
Don aka samu irin wannan kuɗi za a iya tallafa wajen wannan.
Gaskiya.
Su kuma waɗanda suke yin abun dama, ai in har aka tsaye da wannan kuɗi, ai an gama da su dama.
Sosai.
Saboda wata hanya ce daban ta da wato cuwa-cuwa da suka ƙirƙiro wa kansu wadda suke samun kuɗi wanda sun san ba nasu ba ne, kuma sun san ko ba daɗe ko ba jima wannan tsari zai zo zai ƙare.
Gaskiya sosai.
Lokacin sa ya ƙarƙashin ICPC.
Na'am.
Da haka daga baya idan akwai waɗansu jigajigai da ake haɗa baki da su a yi abun, to su kuma kaga za a iya fallasa su.
Sosai.
Ko kunyata su aka yi aka faɗa a duniya, ko da yake na ce ba lallai su ji kunya ba, tunda su yawanci irin waɗannan ɗin dama sun shafa idon su toka, ba ruwansu, abun kunya ba wani al'amari ba ne tattare da su.
Sosai.
Yauwa, in dai za su samu kuɗin to shi kenan, duk wata kunya abun a wuce ta ne su a wajensu.
Koma menene a yi?
To amma dai duk da haka waɗansu kuma za su ji nauyi a ce dama fankamar da suke da kuɗin jama'a suke yi, ba kuɗin da suka samu da guminsu ba ne.
Da kuɗin jama'a suke, gaskiya sosai.
To wataƙila wannan ne zai sa kuma suna da sirikai, wataƙila 'ya'yansu sun girma sun je sun nemi aure a waɗansu wurare, ko kuma an zo an auri nasu 'ya'yan, su ma kuma sun je sun auro a wani wuri.
Gaskiya.
To ko don wannan ma wataƙila sa so kar a fallasa su.
Kuma baba, sai su ji kunyar idan sun fallasu?
A to ai shine na ce da na ce ba za su samu kunyar ba, amma da na tuna kuma ai akwai auratayya, akwai alaƙoƙi, komai rashin kunyar mutum akwai wanda yake jin nauyi a rayuwa.
Ga zamantakewa. Sosai sosai. Allah ya sa mu dace.
Yauwa.
Baba, da gwamnatin tarayyar ma dai, gwamnatin tarayya ta kaddamar da wani sabon tsari da zai baiwa matasa damar samun na'urar laptop ta hanyar bashi mai sauƙi wajen biya domin ƙara musu damar cin gajiyar tattalin arzikin zamani. Shirin, wanda hukumar bayar da lamuni ta ƙasa ta ƙaddamar da haɗin gwiwar ma'aikatar sadarwa da ƙirƙire-ƙirƙiren tattalin arziki na zamani na tarayya, ta sanya masa suna Credit for Laptop Internet and Connectivity, wanda matasa za su iya, akalla an ce matasa sama da 1,000 za su wato mori wannan jari bashi da za a bayar na na'urar kwamfuta.
Ai 1,000 sun yi kaɗan a Malam Kutama. Ko a garin yankinku na Gwarzo.
Eh, wasu ce a matakin farko tukunna za su fara.
Ai ko a yankinku na Gwarzo aka fito da zancen za a ba matasa bashin sayan laptop na 1,000, ko a nan bai isa ba.
Sosai.
Bari a zancen Kano ta Arewa ko Kano ko arewacin Najeriya ko Najeriya.
Bari a magana ƙasa baki ɗaya.
Ina laifin dai a fara da mutane kamar miliyan 1. Wannan shine cewa da gaske al'amarin yake. Amma matasa 1,000 ai ba a fara komai ba kenan.
Sosai.
A Kutama. Haka ya kamata gwamnati ta sauya tunani, a maimakon wannan 1,000, to kowace shiya ta Najeriya a ware waɗansu adadin matasa masu yawa a ce ana so su amfana daga wannan yanki.
Sosai.
Kuma wannan tsari ne mai kyau. Kamar yadda gwamnatin ta faɗa, zai sauƙaƙa wa yara mallakar ita wannan kwamfuta laptop wadda ake ratayawa a tafi da ita duk inda za a je, yadda aiki ya kama za a buɗe ta a yi, kuma zai ba su damar samun damammakin kasuwanci da ƙulla alaƙa da wato nasaba da waɗansu kamfanoni na gida da na ƙasashen waje.
Na'am.
Amma dai fatanmu shine kar matasan kuma su yadda waɗansu su yi musu romon kunne, su sa su shiga abin da ake kira cyber crime, wato su je su riƙa amfani da kwamfuta ko intanet wajen damfarar mutane kuɗi.
Na'am. Gaskiya.
Su yi amfani da su wajen ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha wanda zai sa su ma su ƙirƙiro Najeriya waɗansu abubuwa na sauƙi a fannoni daban-daban. Ga environment ɗinmu nan, wato muhallinmu, yana buƙatar fasaha da kimiyya wajen yadda za a sarrafa shara, wajen yadda za a sarrafa abubuwa da dagwalo da sauransu, wajen da za a rage ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da kwararowar hamada. Duk matasanmu dama ce a gare ku, ku yi amfani da irin wannan dama. Amma mutum bai da kwamfuta, kaga duk ƙwaƙwalwarsa, duk ƙirƙire-ƙirƙirensa sai ya je yana ta aro, kuma kayan aro an ce baya rufe katara.
Sosai.
Da haka wannan tsari na gwamnati zai ba matasa ɗimbi damar mallakar kwamfuta. Kuma kamar yadda aka fito da tsarin NELFUND na tallafa matasa su kammala karatun jami'a, daga baya kuma za a fito da tsarin da za a biya wannan kuɗi. To shi ma wannan ina ganin irinsa ne, tunda duk matasan da yawanci da ɗalibai ne da wanda ba ɗalibai ba nasu mallaka, da masu sana'a da masu ƙirƙirar al'amura da dai duk matasa da suke cikin sana'o'i na yau da kullum da kuma ɗalibai za su amfana. Wannan abu ne abun maraba da shi.
Musamman wanda suke makaranta ko kuma suka yi makaranta suka gama, baba.
Eh, waɗansu ma ko ba su yi makarantar ba, tunda yanzu ita kwamfuta ai ba sai ma mutum ya iya karatu boko ba, amma in dai ya iya ɗin za ta taimaka masa fiye da wanda bai yi ba.
Sosai.
Yau in kuma an gama makaranta, waɗansu ma suna cikin makarantar suna buƙatar laptop ɗin. Kamar yadda aka ce yanzu JAMB ɗin nan sawaye duk an ci gaba da yi a kwamfuta, in aka gangaro da abun har ya zo ɗaliban sakandare su ma suna amfana, ai kaga an tallafa wa iyaye.
Gaskiya.
Waɗansu iyayen suna so 'ya'yansu iya kwamfuta amma ba za su iya sai musu ba. To don haka in aka kawo wannan tsari zai taimaka sosai, kuma a sauƙaƙa shi, ka a kawo sharuɗa masu tsauri yadda mutane za su kasa cikawa.
A dai ɗan kawo saffa saffa kenan ba.
Yau a kawo sharuɗa masu sauƙi yanzu kamar na NELFUND, ai kaga kawai in dai ka samu admission a university shikenan ka cancanci samun wannan kuɗi.
Na'am.
Za a biya maka kuɗin makaranta, kuma duk wata za a baka 20,000 wanda za ka riƙa sayan sabulun wanka da data.
Kamar dai yadda ITF suke yi kenan.
ITF ban san nasu tsarin ba, ya yake?
Eh, su ma ITF suna ba da kaman jari in mutum ya samu horo wajen koyar da sana'o'i, musamman irin suna koyar da sana'o'i na kafinta da ɗinki da sauransu.
Mhm. Mhm. Mm.
Irin sana'o'i dai haka na hannu na matasa da na mata.
Na'am. To kaga duk wannan irin tsarin kenan. In aka koya mutum sai kuma a bashi jari. Dan idan mutum an koya masa sana'a amma bai da jari, to sai dai je ya zama yaron wani.
Gaskiya.
To kuma waɗansu suna ganin cewa su ma sun koya, da haka a ƙyale su su kafa nasu. To inda jarin kaga mutum zai kama haya, sannan ko kuma su haɗa kai su kama haya, sannan su sai kayayyaki su fara aiki tare. Idan ɗinkin keke ne, Idan kafintancin ne, in plumbing ne, in harkar lantarki ne da wayarin, kaga duk dai mutum ya koya. Abin da ya rage masa kawai kayan aiki da zai saya. Yanzu kamar harkar lantarki, kaga abin da kake buƙata kawai irin su sufanu da su screwdriver da sauran abubuwa, da irin su tester ɗin nan wanda za a tabbatar da wuta. To kaga in aka samu aiki, kawai waɗannan za ka zuba a aljihunka ka tafi wurin aiki.
Gaskiya sosai.
Ba ka buƙatar wani kama ma shago, ko a ina kake za a iya kiranka.
Sosai.
To wannan tsari ne mai kyau da gwamnati ta ɓullo da shi.
Musamman baba a nan jihar Kano, kaga a unguwar Gadon Ƙaya akwai wanda za ka ga sun iya irin sana'o'i na hannu, musamman irin ɗinki na aikin hannu na riga. Za ga a zaune suke a ƙofar gidajensu suna aiki, wasu kuma za ga ɗinkin hula suke ba.
To ai kafin Gadon Ƙaya, ai inda aka sani ma da ɗinkin hannu a garin nan ai a Ƙulƙul ne. Wato kasuwar farko ta ƙasar Kano.
Na'am.
A can in ka tafi wajen gidan Malam Mudi Salga, Allah ya ji kansa. A nan ai nan aka fi sani ma a wannan yanki su ne, kuma ko ka tafi ƙasar Wudil, duk an san su da wannan aikin sana'ar hannu.
Kaga suna zaune a ƙofar gidajensu baba suke sana'a.
Yauwa, to kaga duk waɗannan in aka samu waɗansu abubuwa za su tallafa musu, abu ne mai kyau wanda zai kawo aikin yi ya kuma rage mana matsalar tsaro a ƙasarmu.
Gaskiya. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Daga jihar Nasarawa, gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Sule ya sauke kwamishinoninsa guda shida da sauran masu riƙe da madafun iko a wani ƙwarya-ƙwaryar garan bawul da yake yi domin ƙara inganta gwamnatin Sababa. Sakataren gwamnan jihar Labaran Magaji ne ya sanar da hakan.
Sakataren gwamna ko sakataren gwamnati?
Sakataren gwamnatin jihar na Nasarawa Labaran Magaji shi ne ya sanar da hakan a jiya kenan, yayin da yake ganawa da 'yan jaridu a zaman majalisar zartarwar da ya gabata a jiya Laraba kenan.
Yauwa. Na'am. To, a daidai lokacin da gwamnoni waɗansu waɗanda wa'adinsu a na biyu suke, kaga sun fara adabo da kujerar gwamna kenan. To za ga cewa waɗansu rabonsu yana tsagawa cewa lalle wannan tsari na demokradiyya su ma za a dama da su.
Sosai.
Kamar a filin bal ne a ce an kusa tafiya extra time kuma a ce an yi canji.
Na'am.
To kaga duk wani ƙoƙari ne dai ko ka inganta yadda tafiyarka take ko kuma ka ba waɗansu dama su ma a ce an yi da su.
Su zo su dama?
To haka yauwa, to shi ma haka tsarin gwamnati yake. A kwamishinoni yanzu ka ga dai gabaki ɗaya yanzu muna watan Julai. Abin da ya rage mana gaba ɗaya a yi zaɓe na shugaban ƙasa shine watanni 5. In dai ba wani sauyi aka samu ba. Tunda a watan Janairu ne za a yi zaɓe in Allah ya muna da rai da lafiya. To kaga a ce an cire kwamishinoni yanzu har guda shida, to kaga ai lallai rabonsu ne ya ƙare a wannan gwamnati.
Sosai.
Su waɗansu kuma sababbi su kuma rabonsu ya rantse cewa sai an tafi da su. To shi yasa aka samu wannan sauyi a jihar Nasarawa ƙarƙashin shi injiniya Abdullahi Sule, a gwamnan jihar Nasarawa mai barin gado. Inda ka shi ai tuni har ya samu tikiti zai takarar sanata a jihar tasa a wani daga cikin shiyoyi guda uku na jihar Nasarawa.
Ya gama hawansa na biyu kenan ba.
Ya gama a hawansa na biyu yake yana ƙoƙarin ƙarƙarewa. To kaga babu mamaki da aka samu wannan sauyi. Kuma gwamnoni da dama suna irin wannan don su ba waɗansu dama waɗanda da can watakila sun ba da gudunmawa a tafiyar gwamnatin, amma kuma Allah bai yi an tuna da su an ba su kwamishinoni ko waɗansu mukamai ba. To yanzu damar su ta zo. Sannan kuma wani lokaci gwamnati za ka ga waɗansu kwamishinonin kamar ayyukansu ba sa gamsar da gwamna. To sai ga gara a sauke su su je su huta, sai kuma a kawo sababbin jini da sababbin basira. Daga nan sai ka ga an ɗora an ci gaba.
A cikin ma'aikatan da aka dakatar baba akwai ma'aikatar ayyuka da harkokin mata da ma'aikatar yaɗa labarai da ƙasa, kimiyya da fasaha da kuma ma'aikatar tsaro. Wannan ba a ganin kafin a maye gurbin su jihar za ta shiga wani yanayi baba, duk da an taɓa ɓangaren tsaro kuma kowa ya san jihar Nasarawa da Niger suna fama da irin waɗannan matsaloli.
Ai babu wani maye gurbi da za a kasa. Dama shi kwamishina ai kamar abin da ake kira coordinator ne shi. Shi a tsakiya yake. Yana da daraktoci, yana da permanent secretary wanda dama su ne gogaggun ma'aikata da suke kula da wannan ma'aikata. Yanzu kamar ma'aikatar yaɗa labarai, kaga akwai daraktoci, akwai na faɗakar da jama'a, akwai daraktan yaɗa labarai na jiha, akwai daraktan kaza kaza. To Permanent sakatare kuma shine mai tace komai kafin ya je gaban kwamishina. Kwamishina shi dama mai sa ido ne cewa duk wata manufa ta gwamnati wanda gwamna yake so a aiwatar, to shi ne wakilinsa kuma zai tabbatar aiwatar da su. Amma ba zai iya aikin shi kaɗai ba sai ta hanyar waɗannan daraktoci da sauran manyan jami'an gwamnati.
Tunda su ne ma'aikata.
Su dama abin da aka horar da su kenan. Ka gani? Da haka su a zaune suke suna jiran kowaye zai zo su yi aiki da shi. Da haka su dama su suke yin aikin. Da haka babu wani bambanci da za a samu.
Sakataren gwamnatin ya ce nan gaba kaɗan za su sanar da sabbin kwamishinonin da za su dawo domin maye gurbin waɗanda aka sauke.
Eh, dama in dai ka ga an yi haka, ai tuni ma waɗanda rabon nasu ya rantse ɗin zaka ji sunayensu sun riga sun fito. Illa iyaka a tura majalisar dokoki, ita kuma ta kira su ranar tantancewa. In an gama shi kuma gwamna ya rantsar da su ya miƙa su ma'aikatan da ya ga sun dace su shugabanta.
Daga nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da kwamitin haɗin gwiwa na hukumomin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi tare da sanya hannu a kan dokar zartarwar da za ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da daba da sauran manya-manyan ayyuka na ta'addanci da ake yi a jihar Kano. Mai magana da yawun gwamnan na jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Laraba. Ya ce gwamnan ya shirya, wato yana shirye-shiryen yaƙi da ta'addancin faɗan daba, ƙwacen waya da sayar da miyagun ƙwayoyi da kuma shaye-shayensu a faɗin jihar domin ganin an kawo ƙarshensa.
To dama dai tuni shi Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, ai ya naɗa waɗansu fitattun mutane, musamman waɗanda suka yi shura a fuskar tsaro a irin wannan aiki. Ya babba su wannan aiki kuma yana da mashawarta ta fuskar tsaro da kuma kwamitoci daban-daban da ya yi na faɗa da ƙwacen waya da shaye-shaye da faɗan daba da sauransu. Kuma waɗannan kwamitoci duk suna aiki kai tsaye tare da rundunonin tsaro na Kano, kama daga 'yan sanda da sojoji da civil defense da NDLEA da sauran hukumomi waɗanda dama kundin tsarin mulkin Najeriya su ya ba ikon su gudanar da irin wannan ayyuka, amma suna buƙatar haɗin gwiwa na sauran hukumomi kuma suna buƙatar goyon bayan gwamnati. Dan duk a inda jami'in tsaro ya kai yana so ya aiwatar da aikinsa, idan ba sa jituwa da gwamnan jihar da yake a cikinta, to kaga aikinsa ba zai tafi daidai ba. Shi kuma gwamna duk wata manufa da ya bullo da ita ta ya samu nasara a lokacinsa cewa an kau da kaza, an kau da kaza, to in bai haɗa kai da jami'an tsaro ba da sauran masu ruwa da tsaki a wannan fanni, to shi ma za ka ga aikinsa bai kai ga gaci ba.
Gaskiya sosai. Sosai.
To shi yasa gwamna ya ga maimakon ma a tsaya sai an yi wata doka da za ta tafi majalisa a ta ɓata lokaci kafin a zartar da ita, to shi yasa ya sa hannu akan abin da ake kira executive order, wadda shugaban ƙasa ma yakan yi amfani da wannan damar lokaci zuwa lokaci, gwamnoni ma suna amfani da su domin a yi dokar karta kwana wadda kawai ba wata ɓata lokaci, kawai a fara aiki nan take. To muna fata wannan himma da gwamna ya nuna da ƙwazo da ya nuna da kuma kyakkyawan ƙuduri da yake da shi na raba Kano da al'amuran daba da ƙwacen waya da shaye-shaye, sai mu taya shi da addu'a.
Na'am. Sosai.
Kuma muna fata waɗanda aka naɗa ɗin za su jajirce su sauke nauyin da aka ɗora musu.
A ƙarshe gwamnan Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta yi duk mai yiwuwa wajen tallafawa wannan kwamiti da duk kuɗaɗen gudanarwa da motoci na aiki da ofisoshi da kayan aiki da rigar kariya ta jami'an tsaro.
To gaskiya ne, duk sanda aka ba mutane aiki, idan ba a ba su kayan aiki ba, to fa ba a ce su fara aikin ba.
Gaskiya.
Dole a ba su kayan aiki kamar da ya alkawari, motoci da babura, idan akwai buƙatar makamai ma, haɗin gwiwa da jami'an tsaro, kaga za a ba su makaman.
Sosai.
Sannan kuma kuɗi na gudanarwa yau da kullum na ayyukan kwamiti, na zuba mai a motoci, na al'amura dai na yau da kullum, duk kaga dole ne a ware musu.
Gaskiya.
To kuma yawanci dama irin wannan a ofishin sakataren gwamnati ake kula da irin waɗannan ayyuka. A nan kuma za ka tara an ware wani darakta wanda shi kuma aikinsa ne, duk sanda suke buƙatar wani abu shi zai rubuta ya shigar. Sannan kuma in an je taron majalisar zartarwa sai a aiwatar. In kuma abin da bai fi ƙarfin mai girma gwamna kai tsaye ya yi ba ne, to kawai sai ba da wato dama cewa a aiwatar da wannan al'amari.
To baba, na ga lokacin namu ya raba, wa Allah za mu je hutun Takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, masha Allah.
Masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin shirin wato Ina Kwana daga nan Muhasa Rediyo akan mita 92.3 a zangon FM da kuma mita 170 kan decoder Star Time, wanda ƙungiyar da muka koro batu akan abubuwan da ya shafi labarai a cikin zango na farko na shirin. Za mu je tun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu karasa da labaran namu, kuma za mu tafi ga shafinmu na zauren matasa tare da Mubarak Ibrahim Mandawari. Da fatan za a dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa masu kallon mu. Idan yanzu ka riske mu, muna tare da ku a cikin shirin Ina Kwana. Baba, barkamu da dawowa.
Barka ka dai a Kutama da masu kallon shirin Ina Kwana na Muhasa Talabijin.
To masha Allah. Baba, rahotanni daga majiyoyin tsaro sun nuna cewa dakarun sojin Najeriya sun hallaka Abu Salim Albarnawi, wanda ake zargi kasancewa ɗaya daga cikin manyan jami'an yaɗa labarai da farfaganda na ƙungiyar ISWAP. A cewar wato bayanan tsaron, Abu Salim ya kasance cikin manyan mutanen da ake zargin suna da hannu dumu-dumu wajen ɗauko bayanai da wasu rahotanni wanda ya shafi ƙungiyoyin ta'addanci na ISWAP da ke yankin jihar Borno.
Gaskiya ne. Wannan babban al'amari ne mai daɗin ji kuma abun a jinjina rundunar sojan Najeriya da zaratan sojoji da suke hana idonsu bacci, suka bar gidajensu, suka bar iyalansu domin Najeriya ta dawo cikin aminci, ta zauna lafiya, al'ummar ƙasa su samu sukunin yin walwala, mai kasuwancinmu, mai addininmu, mai karatunmu, mai zumuncinmu ba tare da jin tsoro ko fargaba ba. Muna al'amari ne mai daɗin gaske kuma muna yaba musu, muna kuma taya su murna da wannan nasara da suka samu. An ce shi wannan ɗan tahaliki kusan duk wani abu da ake gani posting a social media ko waɗansu bidiyoyi da ake yaɗawa na waɗannan miyagun mutane, kusan an ce duk shi ne kamar shugaba, shi ne darakta na wannan ɓangaren. To ka ko cafke shi da ko ɗaukar mataki na hana shi abubuwan da yake, kaga ai ba ƙaramin nasara ba ce ga al'amuran tsaro a wannan ƙasa. Kuma sannan a hankali na san sojojin ƙasar nan haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro a irin su SS da 'yan sanda da suka riƙa haɗa kai suna musayar bayanan sirri, to babu wanda ba zai shigo hannu ba a cikin waɗannan mutane da suka addabi Najeriya. Da haka muna taya su murna sosai, muna fata kuma wannan ɗan ɓaci na kawo ƙarshen dukkan abubuwan rashin daɗi da ke fama a ƙasarmu ta fuskar tsaro.
Amma baba, a gefe guda za ka ga ana yawan kama masu aikata laifuka irin wannan, amma kuma masu aikata laifukan suna yawan kuma ƙaruwa.
Eh, amma ka san ai inda ba in yawanci ana kama shugabanni, to a nan ne ake karya lagonsa ai.
Na'am.
A yawanci waɗanda ake kama za ka ga ba shugabanni ba ne.
Gaskiya.
Waɗanda ba su da tasiri ne kawai, watakila wani dalilin rayuwa ne yasa aka ja hankalin suka shiga tsarin. Amma waɗanda suke yi tun ainihi za masu aƙida su ce, kuma su ne watakila ma ake sakawa kuɗin. In ma an yi satar mutane, an yi garkuwa da su, an karɓi kuɗi, su suke more kuɗin. Saboda watakila su suke zuwa siyo bindigogi, su siyo motoci, kuma su kai wa iyayen gidansu a gida ko a ƙasashen waje. To kaga waɗannan an kama su, ai shine kamu sosai. Amma su ma ƙanana ƙanana in an same su an hallaka su ko an kama su, duk ci gaba ne.
Gaskiya sosai.
Kuma dole dai zai zama darasi ga waɗansu, ga wanda ya niyya yi ya fasa, wanda yake ciki kuma ya tsere. Ai ana samun masu miƙa wuya kuma su ce sun zubar da makamansu, sun tuba. To kaga wannan ma ai ci gaba ne.
Sosai. Idan muka tsallaka jihar Legas, hukumar tsaron da kare fararen hula ta Najeriya NSCDC ta ce ta bankaɗo wata jami'ar bogi da ake gudanar da ita ba bisa ƙa'ida ba a wani gida mai ɗakuna guda uku a yankin Illodo da ke ƙaramar hukumar Olorunda da ke jihar Lagos. Hukumar ta bayyana cewa ta ceto akalla mutane 106 da ake zargi an yaudare su wajen alkawarin ba su gurbin karatu bayan da jami'anta suka kai su mame a safiyar jiya Laraba.
To kamar da nake faɗa kullum, Najeriya Allah ya albarkace mu da makarantu na gaba da sakandare masu yawan gaske. Akwai na gwamnati na tarayya, akwai na jihohi, sannan akwai na mutane masu kuɗi da suka kafa. Muna da yawan mutane da suke buƙatar guraben ilimi, amma kuma muna da guraben ilimi masu yawa da in dai mutum ya haƙuri ya bi layi, to zai samu gurbin ilimi. Yawanci wannan abu na faruwa ne saboda mutane ana kwaɗaitar da su cewa watakila za su iya digiri cikin sauƙi a lokaci ba mai yawa ba, babu yajin aiki na ASUU, babu JAMB, wasu ma babu JAMB, za su je su shiga karatun. To duk wannan abubuwan ne yake jan mutane da kuma iyaye da suke ganin 'ya'yansu maza maza su gama digiri, su gama, a ce 'ya'yanka nawa ne suka yi graduating? A ai 'ya'yana kaza ne suka yi graduating, wannan ya yi medicine, wannan ya yi engineer, wannan ya yi kaza, duk ba tare da ma tunanin to in sun fito za su iya ƙirƙirar kansu aiki, su ɗauki mutane aiki, ko kuwa dai za su zama su ma sun bi layi sai gwamnati ta ba su aiki.
Sosai.
To duk wannan tunanin ne ke jawo har mutane a je a damfare su, a yaudare su, a ce wuri da bai fi ɗaki uku ba, a ce amma wai mazaunin jami'a ne. Ko wata makarantar sakandare ce da ta amsa sunanta aka tarar da ita ɗaki uku, ai an san bata kai makaranta ba.
Gaskiya.
To bare jami'a. Da haka mutane mu riƙa ankarewa da cewa muna da albarkar ɓangaren ilimi mai yawa a Najeriya da za mu iya yin karatunmu a gida ko mu samu ilimi mai amfani. Kuma duk makarantar da kaga an ɗaki uku ana yin ta kuma an ce ta jami'a ce, to ai kai ka san in ka je dama shi mai koyarwa ma wataƙila gaba ɗaya bai cancanta ya koyar ba. Sannan kuma da ƙarshe dole a yi damfara.
Sosai.
Tunda dama za a yi taiwa mutane romon baka, daga nan a karɓi maƙudan kuɗin su. Kuma tunda yawanci a sirri mutane ke zuwa su shiga wannan tsari, ko an cuce su kuma ba sa iya zuwa su kai ƙara.
Gaskiya.
Saboda dama can ba sa son a san suna yin abu.
Kawai dai sun yadda sun yi asara.
A ƙumbiya ƙumbiya ake al'amarin gabaki ɗayansa. Kuma su ma masu damfarar sun san halayen 'yan Najeriya, sun san ɗabi'unmu na cewa in dai aka yi mana abu a cikin sirri, to ba ma so mu fito a nuna gaza, mu nuna gaza mu ce ai an cuce mu ko an damfare mu.
Gaskiya.
Sai kalilan ne suke iya zuwa su yi wannan. Da haka dai muna fata a ci gaba da bankaɗo irin wannan al'amura kuma a riƙa kuɓutar da 'yan Najeriya. Amma dai wayewar kai da faɗakarwa shine kan gaba. A faɗakar da 'yan Najeriya da iyaye da ɗalibai cewa akwai makarantu waɗanda suke na gaske kuma sun ishe mu a ƙasar nan. In ma kana ganin ka ci kata da kai dan ka ba zai karatu a nan ba, to ka tuntuɓi jama'ar da suke da damar zuwa ƙasashen waje su yi karatu, ina da ina ne ya kamata su je a yi karatu. Ga ofisoshin jakadancin mu nan, su ma za ka iya bincikar su a ƙasar da kake, a makarantu waɗanne ne aka yadda da su a karatu a ciki, sannan sai ka tura 'ya'yanka can.
Gaskiya. Gaskiya. Ko baba, a rahoton binciken da hukumar ta yi ta gano cewar akalla ana biyan kuɗin samun me yake da suna gurbin karatu na makarantar akalla naira 200,000, sannan kuma mutum zai biya miliyan 1,500,000.
Admission. To kaga
Kaga wannan idan a makarantar gwamnati ce ba lallai mutum ya kashe wannan kuɗin ba ya gama karatun ma.
A'a, duk wannan magana ce ta karatu, ba a yanke masa kuɗi yanzu. A makarantar gwamnatin ma da can nawa ne rajista a university? Ai bai fi 30,000 da wani abu ba. Amma daga baya ba sai da muka ta tsalle ba kafin 'ya'yanmu su ci gaba da karatu da zuwan NELFUND da ake biya musu.
Na'am. Gaskiya.
Na haka ai yanzu ilimi ga baki ɗaya tun da aka janye tallafin sa yawanci a ko ina yayi tsada. Kuma abin da ake buƙata shine ka samu ingantaccen ilimi.
Gaskiya.
Ko nawa ka biya, in dai ilimi ingantacce ne kuma ba ta hanyar maguɗi ɗanka ya ci jarabawa ba, a'a, ilimin tsantsa ya zauna ya koya don ya amfane shi, to ai ba asara ba.
Sosai.
Haka kuma komai arha ilimi idan ba shi da inganci to ba shi da amfani, gara ma kar a yi shi.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin Warri na jihar Delta ta yanke wa wasu mutane 12 hukuncin zaman gidan yari bayan kama su da laifin wulaƙanta takardun kuɗi na naira. Kotun ta yanke hukuncin bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da mutanen a gaban kotun, wato kamar yadda wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X a ranar Laraba. EFCC ta gurfanar da su ne bisa zargin watsa takardun kuɗi na naira yayin wani biki, abin da doka ta haramta a Najeriya.
To batu ne dai na liƙi.
Wanda ɗan Najeriya ya kallafa wa kansa cewa inda za a yi biki, abin da za ka yi ka burge wanda ka je bikinsa shine ka fito da kuɗi ka riƙa liƙa masa idan ana rawa. To ɗabi'a ce dai dama can da ba ta da kyau, ta almubazzaranci ce, kuma za ta iya haddasa talauci ga al'umma da ƙasa baki ɗaya. Shi yasa a ita kanta gwamnatin Najeriya ta ga dacewa ta yi dokar hana wulaƙanta takardar kuɗinmu ta hanyar zuwa bukukuwa ana manna su ko ana watsa su ana tattaka su. Sannan a wannan zamani na social media, abu an saka shi a bidiyo, an ga wani yana watsa kuɗi, wani kuma a ranar da shi da 'ya'yansa tun safe wataƙila ba su karya ba har zuwa la'asar.
Gaskiya.
Matarsa ba lafiya, ba da kuɗin da zai kai ta asibiti, 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta, shi kansa ba shi da takamaiman sana'a da zai iya kula da iyali. Amma ga wani shi kuma kuɗin saboda yawan da yake suke da su a wajen sama har watsa da su yake. To kaga duk wannan abubuwa ne za su iya tunzura 'yan ƙasa waɗanda za su iya shiga wani abu wanda zai iya jawo tawaya ta fuskar tsaro. To ba wai kawai a taka kuɗin da ake da almubazzaranci da ake da su ba, a'a, haddasa mutane ciwon zuciya ma wanda ba su da kuɗin, shi ma yana cikin abin da ya sa gwamnati ba ta son a ci gaba da wannan al'amari.
Gaskiya sosai.
Kuma ba wai liƙi a biki shine kawai abin da yake zama wulaƙanta kuɗin ƙasa ba, hatta waɗansu masu sana'o'i da yake da maiƙo da danshi za a ga suna damalmala kuɗin Najeriya suna lallan kwasa su da sauransu.
Gaskiya.
Duk waɗannan abubuwa ne da bai kamata a riƙa yin su ba.
Na'am. Baba, to kotun a ƙarshe ta yanke musu zaman gidan gyaran hali na wata 6 kenan, ko kuma zaɓin biyan tara ta naira 150,000.
To ya yi kyau, kuma Allah sa ya zama darasi ga wanda suke so su ci gaba da yi.
Na'am. Baba, na ga lokacin namu ya ƙara tafiya. Wala Allah za mu je ga shafinmu na zauren matasa domin jin yau ko me ɗan wasa mai sanƙon ya ɗauko mana sosai.
Na'am. Wace tsaraba ɗan wasa mai son ƙoyi mana?
Bari mu je ga Khalifa kai tsaye da zai ɗauko mana shafin na zauren matasa.
To masha Allah. Tare da Mubarak Ibrahim Mandawari.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin zauren matasa na cikin shirin Ina Kwana. A cikin shirin dai, kamar yadda muka saba, muna tattaunawa ne da matasa maza da mata, muna kuma fito da batutuwa da suka shafi rayuwarsu, matsalolinsu, abubuwan da suke ganin ana yi daidai da ma waɗanda ake yi ba daidai ba. Yau za mu tattauna ne da wani matashi akan shin me yake ganin a Najeriya yake tafiya ba daidai ba game da shugabancin ƙasar. Abin da za mu tattauna kenan. Sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, sai ku kasance tare da ni. Dattijo, barkanmu da wannan lokaci.
Salamu alaikum. Barkanmu dai.
To zan so ka kalli a masu kallon mu a daidai wannan lokaci ka gaya musu da wa muke tare.
Sunana Comrade Haruna Lawan Bala. Ni ne shugaban Majalisar Matasa ta ƙasa reshen ƙaramar hukumar Gwale, kuma darekta na ƙungiyar YD Charity Foundation da take ayyukanta a ƙaramar hukumar Gwale duka.
Masha Allah. Tunda kai maganar kai kwamarar ne, na san dole kana da ta cewa akan abubuwan da suka shafi shugabanci a Najeriya. Ban sani ba ko kana bibiyar batutuwa na yau da kullum da suka shafi shugabanci.
To mu dai ka san tun tasowar mu sama da shekara 8, activism ne aikinmu. Tun muna secondary, yauwa.
Gwagwarmaya.
Mun faro, akwai wata ƙungiya da ake ce mata SETSAT. Tun a nan na fara developing passion na a kawo canji a Najeriya. To, kamar wannan tambayar da kai mun ta ce farko abin da ya saka ni a harkar gwagwarmaya, yanayin shugabanci na Najeriya da yake taɓarɓarewa a koda yaushe da kuma sanya za a kawo gyara.
Wannan abun ne tun da farkon fari ma ya ja hankalinka ka fara harkar gwagwarmaya da sauransu.
Yawwa, kada ka daɗa kada ka rage.
To mu faro daga mataki na ƙasa, mataki na ƙaramar hukuma. Shin ya kake ganin yadda ake tafiyar da ko in ce gudanar da mulki da sha'ani na bautawa al'umma a mataki na ƙaramar hukuma?
To in ka kalli mataki na ƙaramar hukuma, system ɗin gaba ɗaya baya tafiya daidai. Na farko abin da gwamnoni suka yi na datse kamar wata lalita ta wannan ƙaramar hukuma, wanda ko da kai shugaban ƙaramar hukuma ne sai dai ka zama ɗan amshin shata na gwamna.
Baya tafiya daidai.
Na farko kuma shi kansa zaɓen ciyamomi na ƙaramar hukuma ya koma hannun gwamnoni. So za su saka wanda suke so ne, ya cancanta ko bai cancanta ba. Kaga tun a nan ma an samu matsala.
Kana so ka ce kamar matsalar ta faro ne tun daga wajen naɗa su shugabannin?
Yes, of course. Na farko kawai gwamna Ko wani masu madafun iko na wannan ita jam'iyya ko wannan gwamnati za su kawo wanda suke so ne, ba ruwansu da ya cancanta, in dai zai zama loyal to them, su kawai an biya su.
An zai yi biyayya ido
In dai zai zama biyayya, in dai zai musu biyayya, to kawai an biya su. To kaga tun anan an samu matsala. Shi shugabanci yana buƙatar mutum visionary, mai hangen nesa da kuma ƙwarewa. Ma'ana ga ce ƙwarewa, na farko yana da experience akan harkar shugabanci.
Akwai gogewa.
Yawwa, kuma yana da ilimi wanda zai shiga zai fita, wanda ko da a ce resources ɗinsu, kuɗaɗe ko wasu abu na gudanarwa ba su kai ba, akwai hanyoyi da zai bi domin ya kawo wannan ƙaramar hukuma. Kuma zai kalli shin yau idan na bar wannan ƙaramar hukuma, me na tanadan mata wanda wani zai zo ya ɗora daga inda ya tsaya? Me take buƙata a yanzu da in aka ɗora ta a wannan gwadabe za ta tafi, za ta yi meeting wani expectation na shekara 10 ko 15 ko 20 masu zuwa?
Kana so ka ce matakin da ake kamar an sauka daga layi kenan.
Yawwa, automatically an sauka daga kan layi. Shi yasa zaka ga fatara da talauci ya yi wa al'umma yawa.
Ana yawan cewa ƙananan hukumomi su ne mafi kusa ga al'umma. Kamar kokensu ne baya kaiwa kan gurin shugabannin, ko kuma shugabannin ne ba a zaɓi waɗanda suke sun cancanta ba?
Na farko, su kansu shugabannin ba zaɓi wanda suka cancanta ba. Na biyu, mutum ba zai baka abin da, but ana cewa you can give what you don't have. Ba zai baka abin da bai da shi ba.
Ba za ka iya
Ka kai mai korafi, maybe shi ya kalli korafin ne a wani kawai, wannan bari mu bashi wani abun kawai zai ban maganar, ko kuma shi fa wanda kamar ya ɗauko korafi ne na al'umma da yawa ko na yankinsa, ya zo ya kawo shugaban ƙaramar hukuma. Shi kuma zai kalli wannan abun a matsayin kamar za a taɓa musu gwamnati ko ta adawa ko wani abu, zai ga to ya za ya taimaki wannan ko ya bashi wani abun wanda zai toshe bakinsa kawai a bar wannan zancen. To abin da ya sa shi kuma za a yi saurin influencing ɗinsa wannan, duba da yanayi na rayuwar da muke a ciki yanzu. Shekara 3 in kana da jarinka, let's say na miliyan 1, in wannan miliyan 1 kake juya yanzu, to ka tabbatar ta koma darajar 300,000 ko 200,000, kuma ga buƙatu sun ƙaru. To kaga it's easily a yi influencing mutane ko da mutum baya so.
Haka zai haƙura ya karɓa.
Yawwa.
Mu je ga mataki na gwamnonin jihohi, wanda ake ganin su ne masu uwa da a bakin murhu a harkar gudanar da gwamnati. Ya kake ganin a mataki na gwamnatocin jihohi a Najeriya? Me za ka iya cewa game da wannan?
To, na farko gaskiya in ka kalli gwamnonin da muke da su, musamman namu na arewa, majoritin su wasu ba su wuce kai musu shugabannin ƙananan hukumomi ko ka samu wata less sensitive ma'aikata ka ba su ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda yanayin kamun ludayinsu da suke yi na gudanar da mulki a sauran jihohi za ka duba ka gani. Akwai wata jiha da na ji a nan arewa, gwamnan yana cewa an fitar da wasu kuɗaɗe za a gina borehole. Wannan kuɗin fa ya isa fa a gina wani water plant babba wanda zai covering kusan a kaso uku kaso ɗaya na al'ummarsa. Amma wai kuɗin ya fita wai a yi borehole. Why not ba za a sami wani dam ko wani waje a gina water plant wanda ba iya al'ummar gun zai ba ruwan ba, zai janyo investors su zo su yi manyan kamfanonuwa da kuma harkar za a taimaki ƙananan manoma wajen su samu damar inganta harkar nomansu ba tare da noman rani nake nufi ko da babu damuna. So abubuwa da dama, ruwa ko addini ko a cikin Alƙur'ani Allah ya ce ruwa shine rayuwa. So kaga irin wayannan abubuwan za ka gaji wani gwamnan again ya fitar da wasu kuɗaɗe, ko kuma ga fa priority education, Yawwa, healthcare da employment.
Abu mafi mahimmanci.
Ka duba arewa mun fi ko ina yawan mata. Afirka ma more than 50% namu matasa ne.
Idan aka ce manyan matsalolin da zaka ce a mataki na gwamnatocin jihohi ake fuskanta, waɗanne za ka iya cewa?
So na farko dai rashin ingantaccen ilimi na bai ɗaya ma gaba ɗaya tun daga matakin firamare zuwa sakandare. Saboda duk al'ummar da ta zauna, wannan al'ummar tata ba ta samu ingantaccen karatu ba, ilimin zamani. So ka tabbatar wannan al'ummar wasu shekaru kawai tana tafiya ne kamar a raye kamar a mace.
To na mun ji guda ɗaya.
Abu na biyu kuma rashin abin yi.
Rashin aikin yi.
Yawwa, ga matasa. Kamar yadda na ce maka, majority na al'umma Afirka, musamman Northern Nigeria, matasa ne.
Cikin mutum uku, mutum biyu matashi ne al'ummar da muke da su. So definitely kana buƙatar ka samar musu da abin yi da na zamani da kuma traditional hanya da muke bi ta gargajiya. Kamar yanzu akwai digital skills da dama, skills na zamani da za ka ɗora matasa a kai su koya wanda za su riƙe kansu.
Ba su ka buƙatar ka ba su aiki.
Kuma akwai hanyoyi da dama na kamar adding value ga abubuwan da muke da su na gona wanda matasanmu za su iya yi. Me kake buƙata? Ka horar da su a zamanance, sannan ka ba su resources da wannan abun. Ka jira ka ga.
Ka ambaci ilimi da sana'a ko aikin yi.
Yawwa.
Kana ganin kamar waɗannan abubuwan su ne mafiya muhimmanci da ake buƙata?
Abu na uku kuma zan iya cewa zai iya kasancewa a na farko shine shugabanci mai kyau. Na ce shugabanci, ina nufin yanzu a Najeriya ko a wannan arewa tamu muna da matasa masu hazaƙa. Wani kawai pushing yake buƙata kai mai.
Ka ɗan ƙara ɗan tallafa mai.
Ka ɗan ƙara shi gaba Ya je ya kai. To amma shugabannin namu wannan hankalin nasu bai kai gun ba. Sai ga sun je suna yin wani abu wanda ba shi al'umma suke buƙata, ko da suna buƙatar sa ba shi ne wani priority ba. So kaga muna lacking shugabanci na gari a Najeriya.
Kafin in barka, zan so ka faɗa mana wani abu guda ɗaya. Shekarun da ka ɗauka kana harkar gwagwarmaya da sauransu. Shin menene abu ɗaya da kake ganin idan da shugabanni za su ɗauka da abubuwa za su canja daga yadda suke?
To, dai kamar kullum abin da nake faɗa shine a ajiye ƙwarya a gurbinta.
Tun ran gini tun ran zane.
Tun ran gini tun ran zaɓe. Na farko, in ka duba yawanci wanda suke shigowa siyasa ko suke mulkan mu ba da mindset ɗin gyaran al'ummar mu suke shigo ba. A'a, kawai suna ganin kamar wata rich industry ce.
dama Wata lalita ce aka samu.
Yawwa, kawai da in ka shiga ka zuba kuɗinka kai ma za ka samu abin yi. To shi yasa duk aka lalata mindset ɗin su kansu matasan. Ko matashi ya yunƙuro ya shigo, to system ne gaba ɗaya 90% ba irin ka ba ne ba. Ka ce ma za ka yi faɗa da wannan system ɗin, za su yi putting
Za su cire ka daga ciki.
To kaga abin da muke buƙata yanzu shine matasanmu, rayuwa tana da wahala kuma suna buƙatar gina rayuwarsu, su yi aure, su yi komai. Yes. Amma kada mu manta, kowa za ka ji yanzu yana cewa ni zaɓen ma ba zan ba, ni a harkar ma ba zan shiga ba, harkar siyasa harkar mutanen banza. To idan baka shiga ba an kawo gyaran da kai, to ai za ka yi ta bari ne su wa'annan gurɓatattun shugabannin suna making policy wanda zai zo kai kana can kana sana'arka ana jarin miliyan 2, wata shekara sai kaga ya koma darajar 200,000, ana rusa ka.
Na fahimce ka. A taƙaice, kyakkyawan shugabanci, zaɓen waɗanda suka kamata suka dace shine abin da ya cancanta.
Yawwa, shine abin da ya cancanta.
Muna godiya ƙwarai da gaske kuma da ka samu damar kasancewa da mu. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku tara da mu mako mai zuwa. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari, nake cewa sai wani mako.
To baba, ka ji shafin zauren matasa tare da Mubarak Ibrahim Mandawari.
Tare da ɗan gwagwarmaya daga ƙaramar hukumar Gwale.
wanda ya tattauna da shi. Ya tattauna akan yanayin da kuma yanayin da matasa suke ciki.
shugabancin ƙasa taɓarɓarewar Shugabanci da rashin sa ƙwarya a inda ya dace, ma'ana da rashin ba da dama. A wani abu da ya ɗau hankali na, ya ce yawancin gwamnoninmu ba su wuce su riƙe mukamin shugabancin ƙananan hukumomi ba. To in ko haka ne, ai kaga lallai akwai na ƙasa kenan a tsarin shugabanci. Akwai gyara. Ina ganin dai magana tasa duk ta zancen shugabanci ne, kuma kullum dama magana da muke kenan a wannan ƙasa cewa Najeriya tana da komai, abin da ya rage mata shine samun shugabanni da za su yi mana kyakkyawar jagora, mu kuma mara musu baya, mu musu addu'a, mu taya su, kuma Najeriya ta wuce da take yanzu. To muna fata sannan a hankali, ba wai matasan kawai ba, su ma matasan da suke tahowa, Allah ba su ikon in sun zo su kamanta abin da a suke wa'azi a kansa.
Amin ya hayya qayyum. To baba, na ga lokacin namu ya tura, wala Allah sai dai mai sallama.
Zan sallama.
da masu sauraro.
Mun gode wa Allah da muka samu damar ma muka ba da gudunmuwa.
To masha
Sai kuma gobe na san ƙarfe 9 Allah da akwai wani sabon shirin na Ina Kwana.
Sosai. Masu kallo da sauraron mu, yadda ta kasance kenan a cikin shirin Ina Kwana daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa a kan mita 92.3 zango FM da kuma mita 170 kan decoder Star Time.
Wanda muka kasance da ku tsawon sa'a guda muna tattaunawa, inda kun ji rahotonmu da muka kawo muku na zauren matasa da kuma labaran da muka kawo muku a cikin wannan shiri, tare da ni Safiyanu Haruna Kutama da kuma Baba Lura Adamu Gwangwazo, wanda muka kasance da shi ya mana fashin baki akan abubuwan da ke wakana a ƙasa Najeriya da ma arewacin ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Da fatan za a biyo mu gobe domin jin wani sabon shirin na Ina Kwana. A madadin hukumar gudanarwa da 'yan uwa abokan aiki wanda suka dafa shirin ya kammala, Safiyanu Kutama nake cewa mu lafiya.